Yawa mutane suna mamakin shin me yasa Hamisu Breaker yake yin waƙa da wannan jaruma wadda aka fi sani da Momee Gombe. Domin yawancin waƙoƙinsa waɗanda suke bidiyo ne and album, ba a cika ganin ya sanya wata jaruma ba sai ita wannan Momee Gombe. Hakan ya sa mutane a kwanakin baya suka yi ta tunanin cewa ko soyayya ce a tsakaninsu. Wanda ta sanadiyyar haka har ma ta laifi aka yi wa Hamisu Breaker ɗin, ake cewa wai shi ne sanadiyyar wanda ya sa ta fito aurenta ta bar harkar fim kuma daga baya ta shiga soyayya. Allah dai ya taimaka wannan zargin bai tabbata ba. Wacce ta tabbatar da mutane cewa ba su da alaƙa da ita jaruma wadda ake zargin a kai. Amma ga dukkan alamu abin da muke tunanin ya sa Hamisu Breaker ya zaɓi ita Momee Gombe a matsayin wacce za ta dinga fitowa a kan waƙoƙinsa, hakan yana alaƙa da yadda take shiru-shiru, wasu abubuwa na sauran matan Kannywood ba su dame ta ba. Kuma yanayin waƙoƙinsa da suke na sanyi na slow motion, yanayin ita ma muryarta kenan. Sannan yanayin in ana son a nuna tausayi a waƙoƙinsa, ita ma in aka kalle ta ta iya yin ruwan tausayi. Wannan ba mamaki shi ne abin da ya sa jarumi Hamisu Breaker yake son yin waƙa da ita Momee Gombe. Momee Gombe tun daga Hamisu Breaker ya taso da tashi, shi kenan ita ma tauraruwarta ta fara haskawa a cikin masana'antar Kannywood, wanda bayan ya yi waƙoƙi da ita, hakan ya sa wasu manyan jarumai sun yi waƙa da.